Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon darasin namu na darasin koyon kwamfuta, wato na'ura mai kwakwalwa. So har yanzu dai muna cikin bayani da muke yi akan settings na start menu, wanda shine nan gurin. Kamar yadda muka saba, za mu shiga nan gurin, wato cikin start menu namu na wannan window da yake Window 10. So gashi nan zan taba shi, na shiga cikin start menu. So waɗannan na sama mun yi bayani, yanzu muna ta bayani ne akan cikin settings ɗin nan, wato nan gurin cikin settings. So gashi nan na shiga cikin settings, za ku ga akwai items da yawa. So na saman nan da kuma biyun nan na ƙasa mun yi bayani akan su. Yanzu za mu ɗora, ko in ce za mu ci gaba da bayani akan privacy. So gashi nan na taɓa cikin privacy. So za ku ga gashi nan yana da items da yawa, privacy. Kun san duk abin da aka ce privacy, so kun san dole a samu saite-saite a ciki saboda privacy din ya zama privacy. So abu na farko shine wato general, wanda za ku ga general settings ne, wanda za gashi nan na farko aka ce "Let app use my advertising ID for experiences across apps. Turning this off will reset your ID." So kowace kwamfuta tana da ID, so za ka bar ID ɗinka ya zama app ɗin da suke buƙatar advertising na ID automatically za su ga ID ɗinka. So idan ka rufe shi, wato ID ɗin naka kuma zai iya canzawa, zai iya resetting. Kun san ID lambobi ne, to in ka bar shi a haka, so ID ɗin kwamfutar ka yana nan, amma duk lokacin da kashe shi ka kunna, so ID ɗin zai iya canzawa. Sai kuma abu na ƙasa da aka ce "Turn on smart screen filter to check web content URLs that Windows Store apps." So shi ma wannan za ku ga kowanne kwamfuta yana zuwa a kunne, saboda shi ma smartphone ne na web wanda za ka bar shi a saite. So duk wani wato smart screen na filter na web da kake shiga, wasu browsing da kake yi, so shi ma zai yi storing din, wato duk wani website da ka shiga ko wani abu, so computer ka za ta ringa storing din wato URLs din nan. So wannan kenan. Sai kuma inda na ƙasa aka ce "Send Microsoft information", wato info about how I write to help us improving typing and the written in the future. So shi ma wannan za ku ga a kunne yake. So shi kuma wato duk lokacin da mutum yake amfani da kwamfuta, so da yake akwai wasu abubuwan da za su zo yana neman taimako ko wani abu, so automatically za ka iya shiga manually ko automatically ka rubuta wa kana buƙatar taimako na Microsoft ko wani abu. So shi ma a nan za ka bar shi wanda automatically ne. Akwai abin da in ya sama error ko wani abu, za ka ji ta ce ma kana buƙatar help ko wani abu. So automatically in ka taɓa shi, za ka je ka zai tafi direct wajen Microsoft su gani. So sai abu na ƙasa da aka ce "Let website provide locally relevant content by accessing my language list." So wannan shine abin da muka yi bidiyo a na gaba, wanda nake gaya muku cewar ya danganta da inda ka sa, wato location da ka sa na region ɗinka. So duk wani bayani da za ka rinka gani a website ko kuma wani abu, ko kuma in ka buɗe data ka rinka ganin wasu abubuwa an kai connecting da internet, so za su rinka baka abu daidai da na garinka. So shine kun gan shi nan a kunne. So tunda wannan gurin yana kunne, so yanzu in na shiga ina wani abu kamar nan gurin wajen news din nan da na yi muku bayani a wancan bidiyon, za ku ga ana ta sako min labarai. So in nan gurin yana kunne, to shine za a rinka sako min da labaran nan, kuma za a rinka sako min daidai da na nahiyata da na zaɓa. So wannan kenan. Sai kuma nan abu na gaba da aka rubuta location. Shi kuma location, in ka shiga cikin location, wanda zaka ga zaka iya canza shi, zaka iya wannan ɗinsa. To kowanne window, kowanne kai account na computer ka, za ku ga daman na ce muku wata account, wata computer za ku ga akwai account sama da ɗaya, biyu, uku. So kowa zai iya canza location ɗinsa, amma idan location ɗin computer yana kunne, so duka ku kowanne nasa location ɗin yana kunne kenan. So idan kuma wani account ɗin ya kashe location ɗin, so duka location ɗin ku ya kashe shi. A misali, computer ta ina da account guda biyu ko uku, wato ni ina shiga, ɗana yana shiga, matata tana shiga, kowa yana da account ɗinsa. So idan a cikin mutum ɗaya ya kashe location, so duka location ɗin kwamfutar zai mutu. Wato idan muka shiga wani application da ake buƙatar location, so location ɗin za a gan shi a kashe. Tunda account ɗaya ya kashe location ɗin kwamfutar, to duka account ɗin kwamfutar location ɗin duka Zai zama a kashe. So shine nan gurin in ka shiga, zaka iya shiga ka canza wato wajen location din. Kun gan shi on. So in ka bar shi a kunne, so duk wani application da muka shiga ya ce yana buƙatar location, so automatically location din mu a kunne ke, wanda za ku ga gashi nan a ƙasa an rubuta "location on". So when location service for the account are on, apps and the services you allow can request location and the location history. Za ku ga akwai wasu guraren in ka shiga, in za ka yi wani registration ko wani abu, ko za ka yi wani browsing a wani website din, za ka ji suna buƙatar location. So in dai ka kashe location ɗinka, to ba za ka iya accessing ɗin wannan website ɗin ba, dole sai location ɗinka yana kunne. Sannan kuma idan location ɗin kwamfuta ka yana kunne, za ka ga wannan icon ɗin, kun gan shi nan, za ku gan shi kamar haka. In ka shiga wani website da suke buƙatar location, so za ka ga irin wannan alamar. To ita ce alamar app, wato website yana buƙatar location. To sai kuma, ok, bayan location sai kuma location history, wanda za ka iya zuwa nan kai clearing ɗinsa, wato ka goge duk wani history na location ɗin kwamfutar ka. A misali, ka yi amfani da wasu website ɗin, ka yi rijista, ka yi waye, ka je wani guri, ka ga an ga location ɗinka. Saboda kun san kwamfuta, duk inda kake, inda location ɗinka a kunne ke, ko ana so a tracing ɗinka, za a iya gane inda kake, za a iya gano a tracing a inda kake. So za ka iya shiga nan gurin ka clearing ɗin location ɗin, sai ya zama duk wani location da ka taɓa yin saving ko ka taɓa shiga ya yi clear. So sai kuma ƙasa da aka rubuta wato "choose app that can use your location". So za ka iya zaɓar application ɗin da kake so su yi amfani da location a cikin kwamfutar ka. Kun ga yanzu waɗannan default ne, wanda duka ita kwamfutar da kanta ta sa min su, wanda zan iya kashewa, zan iya kunnawa. So kun ga a waɗannan duk wannan App Connector ba shi da access da location ɗina, Mail and Descent Calendar ba su da access da location ɗina. So a nan gurin wannan search ne kawai yake da location ɗina, wato duk lokacin da na shiga zan yi searching na wani website ko wani abu, so za a ga location ɗina. So kun ga shi a kunne yake. In na ga dama zan iya kashewa, in na ga dama zan iya barinsa. So kun ga daga na weather, ga na Window Camera, ga na Window Maps, wanda duka ba su da access da location ɗina, amma in na ga dama zan iya ba su access. So sai kuma abu na gaba da aka rubuta kyamara. So shi ma wajen kyamara za ku ga gashi nan kyamara ce. Idan kwamfuta ka tana da kyamara, so za ka iya zaɓar wato waɗanne application kake so su samu access da kyamara ɗinka, wanda kun ga kyamara ta a kunne take. So duk wani application ko website da na shiga suna buƙatar hotona ko suna buƙatar mu yi chatting, kamar irin su Zoom da ake yin chatting ko a video call ko a wani abu. So idan kyamara ɗinka a kunne, a kashe take, so ba za ka iya accessing waɗannan irin site ɗin ba, dole sai ka bar kyamara ɗinka a kunne. So idan ka ga ka shiga wani website ɗin sun ce za ku yi video call, ko kana so ka yi video call ko wani abu, ka ga yaƙi, to ka shigo cikin settings ɗin nan ka duba ka ga kyamara ɗinka a kunne take. Sannan kuma ka tabbata cewar kana da kyamara ɗin a kwamfutar taka, tunda wata kwamfutar ba kyamara. Sannan kuma ka tabbata kana da driver na kyamara ɗin, to shine zaka samu damar yin duk wani abu da ake yi da kyamara. So kun ga a yanzu waɗannan application ɗin akwai App Connector, akwai Microsoft Edge, akwai OneNote, to duk suna da access da kyamara ta. Idan na shiga zan iya amfani da kyamara a cikin waɗannan wato application ɗin. Sai kuma abu na gaba, wato microphone. So ita ma microphone, kamar yadda kuka sani, dama sa ta ake yi. Za ka iya siyo mic ka sa a kwamfuta ka wanda za ka dinga magana. So kun ga kamar yanzu da nake bidiyo ɗin nan, ina magana ne da mic, wanda da wannan mic ɗin a kashe ke, to ba zan iya yin amfani da sound ba a wannan bidiyo ɗin, ba dama. To kun ga wannan ɗina a kunne ke. Sannan kuma ga application su ma da suke da dama da mic ɗina, kamar Microsoft Edge, kamar Windows Voice Recorder, sannan da wannan Xbox ɗin. To duka suna da access da wato mic ɗina. Idan na shiga, in ana buƙatar mic a cikinsu, zan iya yin magana, zan iya yin amfani da mic a cikin su waɗannan application. Sannan kuma zan iya ƙara wasu kamar yadda kuke gani. So za ka iya ƙara wasu application ɗin, ka je ka shiga cikin application ɗin, ka buɗe, ka shiga, ka ba su damar yin amfani da mic ko kyamara ko location ko dai wani abu, duk za ka iya. So sai abu na gaba da aka rubuta speech inking and typing. So shi ma gashi nan "getting to know you". So gashi nan "stop getting to know me". So duk lokacin da kake typing ko kake magana, computer ka za ta rinka recognizing din voice ɗinka. So idan ka kunna shi, so duk lokacin da kake magana ko wani abu, computer ka tana recognizing din voice ɗinka, tana saving. So nan gurin shine inda zaka In kana so, in baka so, duka a nan gurin zaka shiga ka kashe ko ka kunna. Sai kuma inda aka rubuta account info. Account info shi kuma nan information ne na account ɗinka. Shi kuma za ku ga gashi nan, "Let app access my name, picture and the other account information." Akwai wasu application ɗin da suke buƙatar wato suna ko picture ko sauran wani information haka. So idan kana da su, kayi saving a computer ka, so da ka fara typing, in zaka rubuta sunanka zaka ga ya fito, ko kuma in zaka sa hotonka zaka ga da ka shiga zaka ga hotunanka ko kuma wani information naka. So in ka kashe nan gurin, to ba za ka iya ba. Za ku ga yanzu duk yawanci application ko website da in zaka shiga zaka rubuta sunanka da email ɗinka da waye da waye ɗinka. So idan baka ba da information, idan baka bar wannan a kunne ba, so ba za ka iya ba wani application ko wani website da zai samu access na sunanka ko hotonka ko wani sauran information ɗinka, sai ka bar shi a nan gurin. So kun ga privacy ɗin privacy ne, akwai abubuwa masu muhimmanci a wannan privacy ɗin. So sai kuma ƙasa da aka rubuta wato privacy statement, wanda in ka shiga shi ma za ka ga yadda yake. Sai kuma choose app that can access your account information. So kun ga nan ba wani application da aka sa, saboda kun san wato information abu ne wanda ya daman ya danganci privacy. To gashi na a cikin privacy, so dole babu wani app da za su sa. To sai ka ga dama yanzu za ka zaɓi application ɗin da kake so ya zama yana da access da information ɗinka da kai saving a computer ka ko kuma kake yawan rubutawa. Za ka ga wani lokacin ma in kana yawan rubuta abu, wata kalma da ka zo za ka yi typing ko za ka yi ɗauko wani rubutu a cikin application ko wata website, za ka ga kawai ya fito. So duk a nan gurin ne ake saitawa. Sai kuma abu na gaba da aka rubuta contact. Kun gani, contact. So contact daman kowa ya san contact, kamar dai na waya ne, lambobinka, wato sunayen mutane da kai saving a kwamfuta ko lambobi. So a nan gurin za ka iya zaɓar application ɗin da kake so su zama suna da access da wannan contact ɗin. Kun ga a nan, kun ga akwai App Connector, akwai Mail and Calendar, akwai Windows Shell Experience, duk suna da access da contact ɗina. So kun gani a kunne suke, a kunne yake. So alama a kunne yake kenan. Yanzu in na shiga wani website ko wani application, ina so zan ɗauko contact, wato lamba ta mutum, so automatically zan iya ɗaukowa na shiga na sa, sabida contact ɗina shi ma a kunne yake. So ga sunan, wannan sample ne na wato application da suke accessing da contact ɗina. Sai kuma wato calendar. So ita ma calendar za ku ga akwai application ɗin da take da access da su. "Let app access my calendar." Kun gani, gashi nan shi ma a kunne yake. To calendar ta tana da access da App Connector da kuma Mail and the Calendar, sannan kuma da sauran application da zan iya shiga ko na shiga wani website wanda suke buƙatar calendar. So automatically zan iya ba su accessing na calendar ta tunda a kunne take. Amma da nan a kashe yake, to in na shiga wani website ko na installing din wani application ko wata manhaja dai da take buƙatar calendar, to ba zan iya accessing din calendar ba, dole sai in a nan gurin a kunne take. So shine zan iya bawa wani application din ko wani website din damar wato na yi amfani da calendar. Sai kuma messaging. Shi kuma messaging shi ma, "Let app read or send message, text or SMS." So zan iya shiga wani application din da yake buƙatar message, kamar irin su email da su Gmail da su Yahoo, su Hotmail. So kun ga duk abubuwa ne da suke buƙatar wato text ko MMS da zaka iya turawa, ko dai wani saƙo haka, ko zaka yi chatting a WhatsApp ko a Facebook ko a wani abu wanda duk ya shafi message. To in dai nan gurin a kashe yake, to ba za ka iya tura message ba, ko kuma ba za in an turo ma message ba zai zo ba. To sai nan gurin a kunne yake. To shine waɗannan application ɗin kamar irin su Facebook, irin su WhatsApp, so duk za ka yi amfani da su a kwamfuta, ka yi chatting, a turo ma message ka tura ba tare da ka sha wahala ba, sabida wato na kwamfuta ka a kunne yake. Amma da za ka zo nan gurin ka kashe wannan, so ba za ka iya samun damar yin chatting ba a cikin kwamfutar ka, sai dole ka zo ka bar shi a kunne. To shine za ka iya, kwamfutar ka za ta baka dama ka iya yin chatting, shine za ka yi receiving message, sannan kai ma ka tura message. Sai kuma abu na gaba, wato radio. Shi kuma settings na radio, in aka ce radio ba wai ana nufin radio da ake jin labarai ba. So na san wasu duk sun san abin da ake nufi. Abu ne ya shafi kamar irin connecting haka da zaka turo abu kai receiving na wireless.
So wannan ana magana ne rediyo na wireless, ba na rediyo na jin magana ba, wanda za ka ga shi ma akwai apps ɗin da suke buƙatar rediyo, kamar irin su Bluetooth. Kun gani, idan za ka tura abu ko a tura ma ta Bluetooth, so idan kwamfutar ka tana da Bluetooth, in dai nan gurin a kashe yake, so Bluetooth ɗinka ba zai ba, ba za a iya turo ma abu ba. Duk wani abu da ya shafi na rediyo, so ba za ka iya yin amfani da shi ba in dai nan gurin a kashe yake. To kun ga a kunne yake, so zan iya yin karɓa abu ta Bluetooth, zan iya tura abu ta Bluetooth, sannan da sauran duk wasu abubuwa da suke buƙatar wannan rediyo ɗin. So duka a nan gurin ake, in ka kunna shi zai yi, in ka kashe shi ba zai ba. Sai kuma other services. So sai wajen synchronizing devices, ga su nan za ku ga akwai devices da za ka iya jonawa. In kana da wata kwamfutar ko kana da tablet ko kuma kana da waya, za ka iya jonawa ka yi synchronizing, wato application ɗinka na kan waya ka da su kwamfuta, ko kuma application ɗinka na kwamfuta ka sa su akan waya, ko contact ɗinka ko bidiyo ɗinka ko hotunanka, ko dai wasu videos da wasu waƙoƙi da wasu abubuwa dai da kake da su file file a wayarka, kana so ka shigar da su kwamfuta, ko kuma daga kwamfuta kana so ka shigar da su wayarka. So idan nan gurin a kashe yake, to ba zai ba. So kun gani, za ku ga akwai masu downloading su rinka tura abu, suna turawa suna waye. So idan wannan abin a kashe yake, to kwamfutar ka ba za ta yi wannan abubuwan ba. So kun ga shi ma duk a cikin privacy yake. So za ku ga gashi nan, misali za ku ga ga wata waya nan Infinix Hot 8 wacce na yi amfani da ita, kuma kun gani, "Let app use my Infinix Hot 8." So zan iya synchronizing ko da ban jona ba. Akwai application ɗin da ba sai ka jona da cable ba, za ka iya accessing ɗin wayarka da kwamfutar ka. So shine misalin wannan. Kun ga wannan, zan iya accessing ɗin wannan wayar, zan iya accessing ɗinta da kan kwamfuta, ko kuma ta kan kwamfuta zan iya synchronizing ɗin wasu abubuwa na kan waya. So a nan gurin za ka shiga ka ba wayar da kake so dama, ko application ɗin da kake so ka ba dama ya ka rinka yin amfani da shi, ka rinka synchronizing a cikin kwamfutar ka ko wayar ka ko tablet ɗinka ko dai wata kwamfutar. So sai abu na gaba, wato feedback and the diagnostic. So shi ma gashi nan, "Windows should ask for my feedback." So recommend, gashi nan automatically recommended. So za ku ga wani lokacin ana buƙatar feedback, kamar in ka shiga wani guri ko wani website ko wani abu za ka ji, ko kuma in ka samu troubleshoot za ka ji an ce feedback. So automatically kan ka bar shi a nan automatically, so kawai computer automatically za ta tura. In kuma ka sa always, ko yaushe, ko kuma once a day ko once a week, gashi nan, ko never. So amma recommended ɗin nan da suka bar shi automatically, so sai mutum ya bar shi a haka. So sai kuma diagnostic and the user data. So shi kuma gashi nan, "Send your devices data to Microsoft." So shi ma full shine recommending in kana so ka yi sending din wannan ɗinka zuwa Microsoft. So gashi nan. Sai kuma waɗannan abubuwa ne wato na relating, kamar da yadda kuka ga kowanne za ka ga yawanci akwai. Sai kuma background apps. Ga background apps nan, "Let app run in the background", wato application ɗin da suke amfani akan background, ko in ce suke running akan background, wanda za ku ga kamar a waya za ku ga duk wani application da kake da shi a background, za ku ga in dai mai amfani da data ne, so za ku ga yana ci ma data. A misali kana da waya smartphone, so za ku ga akwai wasu abubuwan da za ka ga koyaushe ka ga mutum datarsa tana karewa. So akwai wasu application da ake kira background apps wanda koyaushe su suna amfani da data ne. So in ka shiga za ka iya zuwa ka kashe su ko ka kunna. So kamar na kwamfuta, kun ga gasu nan, waɗannan su ne abubuwan da suke wato a background. Ba wai a background din lalle lalle za ka gansu ba su, amma za ku bar na shiga dai na nuna muku su. Kun gansu a nan, ga calendar, ga mail, ga box ɗin nan, ga waye, ga waye. So kun gansu. To duk waɗannan su ne background apps ɗin da nake da su. Kun gansu nan, duk background apps na. Yanzu ina connecting data, duk waɗannan abubuwan za su rinka ja min data. Kun gansu nan. Yanzu in dai na connecting data, su duk abun da na shiga waɗannan, ko na shiga ko ban shiga ba, in dai bayani ya zo direct, su za ku ga sun yi suna jan data kaɗan kaɗan, ba wai da yawa ba. Amma kamar wannan news ɗin, za ku ga zai iya jan data da yawa, ko kuma music in na shiga wannan application ɗin, tunda na music ne, zai iya ja min data da yawa. So su ne wato misali kaɗan daga ciki na background wanda za ku gan su. Kun gani, ga alarm nan, ga calendar, ga maps nan, ga Microsoft Edge, Ga music ɗin nan, kun ga yanzu na fito daga cikinsa. Ga OneNote nan, ga people, so contact kenan. So duka waɗannan su ne background app ɗin da nake da su, wanda automatically duk a kunne suke, kuma duk wani abu da ake a background suna ciki. So waɗannan kenan. So wannan bidiyon ya ɗan yi tsayi, sai dai a yi haƙuri saboda bayanin na yana da yawa. Kun san da abin da aka ce privacy, to abu ne wanda yake da buƙatar a tsaya a nutsa a kai, sabida hatsarin da yake da shi. Idan aka bar wani leakage ko wani abu, so za a iya samun matsala. So privacy shi isa yake da muhimmanci sosai. So kar ku damu da tsayin da bidiyon yayi. So fata na dai kowa ya fahimta. Idan kuma mutum yana da wata tambaya ko wani abu da bai gane ba, zai iya tambaya ta ta cikin comment. Insha Allahu zan ba shi amsa, kuma zan mai ƙarin bayani akan abin da bai gane ba, duk a cikin videos ɗin da muke yi. Ba ma sai wannan ba, duk wani bidiyo da ka shiga ka ga wani abu da baka gane ba, so insha Allahu in ka tambaye ni zan iya yi ma bayani daidai gwargwado. Allah ya sa mu dace. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake haɗa mu. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan a taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.